Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 3 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da ƙudurinsa na samarwa da sojojin ƙasar nan kayan aiki domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya Juma'a a jihar Katsina a lokacin da yake jawabi ga sojojin jihar. Ya ce nan ba da jimawa ba jami'an soji za su kawar da ɓata gari daga doron Najeriya. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya gudanar da bikin naɗin Galadiman Kano Alhaji Munir Sunusi Bayero da kuma sauran wasu naɗe-naɗe da ya yi a masarautar jihar a jiya Juma'a. Sauran waɗanda aka naɗa sun haɗa da Alhaji Kabir Tijjani Hashim a matsayin Wamban Kano da Alhaji Mahmud Ado Bayero a matsayin Turakin Kano, Alhaji Ahmad Abbas Sunusi a matsayin Yariman Kano, sai kuma Alhaji Adam Lamiɗo Sunusi a matsayin Tafidan Kano. Jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta bayyana cewa ba ta da shirin shiga haɗakar da ake shirin yi gabanin zaɓen shekarar 2027 da take tafe. Jam'iyyar tsagin Julius Abure ta ce ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a bayan kammala taronta na kwamitin majalisar zartarwar wato jam'iyyar. Ta ce a halin yanzu jam'iyyar ta mayar da hankali ne wajen sake gina jam'iyyar don ganin ta samu nasara a zaɓen 2027 da ke tafe. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta tabbatar da kama mutane 1,611 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a ƙasar. Kwamishinan 'yan sandan birnin Ajo Saka Adewale ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a a birnin tarayya Abuja a lokacin da yake holan kayan laifin da aka ƙwato a gaban manema labarai. Kwamishinan ya ce mutanen da aka kama sun haɗa da masu safarar miyagun ƙwayoyi da ƙwato motocin sata 21 da babura 51 da kuma miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. A nan kuma ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta bayyana cewa babu shakka shugaban ƙasa Bola Tinubu zai sake ɗarewa kan kujerar shugabancin ƙasar nan a wa'adi na biyu a zaɓen 2027 da ke tafe. Sakataren ƙungiyar na ƙasa Kole Omololu ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce kamar yadda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wa'adi na wato ya yi wa'adi biyu akan mulkin ƙasar nan, suna fata ma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai yi wa'adi na biyu a kan karagar mulkin ƙasar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni.